الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa musulmi, kama daga shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya Sheikh Abdullahi Balalau da sauran shugabanninmu na ƙungiya, manya-manyan bakinmu da masu seminar participants da sauran 'yan uwa da suke wannan fili, muna muku albishirin cewa muna tare da paper garuma wanda za ta yi bayani kan maudu'i muhimmi musamman ga waɗannan shugabanni da ke gabanmu, malaman tafsiri da kuma limamai. Wannan paper ita ce hatsarin jinginawa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam abin da bai inganta ba. Mai mana wannan paper ɗaya ne daga cikin manya-manyan malumanmu na ƙasa, shugaban ɗabi'i Sheikh Aliyu Abdullahi Telex Zaria, shi zai mana wannan paper. Sheikh Aliyu Abdullahi Telex, kamar da na ce, mashuri ne, sananne ne gare mu, kuma mutum ne da Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa, yake da fahimta, yana da kaifin basira da fahimtar harkokin karatu, abin da ya shafi larabci da ilmin musulunci. Shi wannan bawan Allah, babban bakon wannan yammaci na magariba, an haife shi ne a 1957. Kaga babban wa yake gare mu sosai. A wani gari, ba zan ce ƙauye ba, mai suna Makurdi, a ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina. Dama Katsinawa mutane ne da suka shahara da harkar ilmi a fannoni daban-daban. Kuma kamar da aka saba a wannan yanki namu, a yara akan sabar da su ko kuma akan koya musu karatu na farko shine karatun Alkur'ani da yadda za a rubuta shi. Saboda haka ya fara makarantar allo daga 1969, ya yi ta yi har zuwa 1975 a wani gari da ake kiransa, ko wani ƙauye da ake kiransa Tsamiya a jihar Kano. Babu shakka waɗannan shekaru da ya ɗauka lallai ya guna cewa Alkur'ani insha Allah ta'ala. Sa'annan a 1975 zuwa 1986 tsakanin Zaria da Katsina ya yi ta tara ilmi irin na shari'a, su fiku, su luga, adab da sauran wa'innan fannoni da ake yi a wa'innan wurare namu. Sannan ya yi High Islamic Studies daga 1985 zuwa 1992 a Katsina. Kuma ya yi diploma daga 1994 zuwa 1996. Sannan ya yi digiri a wannan mashahuriyar jami'a a wannan ƙasa tamu, ABU Zaria, Ahmadu Bello University Zaria, daga 1999 zuwa 2004. Wannan babban malami namu, babban bako a wannan yammaci, limamin juma'a ne shi kansa, saboda haka ɗan dangi ne. Ma wanda suka yi rajistan samina, mai muku magana ɗan dangi ne, naku ne, kamar yadda shi kansa babban doktanmu Dr. Ahmad Murtada shi ma yake limamin juma'a. Shi ma malam limami ne na juma'a. Sa'annan kuma kamar yadda na gaya muku tun da fari, malami ne mashhuri mai wa'azi a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Malami ne abin da ake kira malami na ƙasa a istilahin JIBWIS. Kuma wannan maudu'i, kamar da muka ce, maudu'i ne muhimmi sosai. Kuma mai talikin shi ma, kamar da kuka ji, ɗaya ne daga cikin gwarazanmu, su za su tsaya a nan, babban jakadanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a ƙasashen Afirka gaba ɗaya har ma ƙetare, Sheikh Abubakar Giro Argungu, shi zai mana taliki. Saboda haka ina muku bishara, kowa ya shirya ya kimtsa, sai kun ji daɗi insha Allah ta'ala. Wannan zama zama ce ta musamman. Maudu'i kamar yadda kuka gani, maudu'i ne na maganar kada a jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai inganta ba, wato hadisai wanda suke masu rauni, kada a jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ne nake kiran wannan babban malami namu, nake gayyatansa ya zo nan manassa ya tsaya gaban mutane ya fa'idantar da mu. Yana da minti 40. Idan na ga kun fa'idantu da yawa, kar ku shiga santi, sun rage koma minti 35. Sa'an nan mai taliki mu bashi minti ko 15 ko sama da haka ko kuma ƙasa da haka. Falatafaddal fadilat Sheikh wa jazahu Allahu khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، mai girma shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki da Sheikh Abdullahi Balalau, babban jakada na ƙasar Saudiya, shugaban zama, shugabana Dokta wanda yanzu nan ya tsaya nan gabanmu don gabatar da ni, Dr. Ibrahim Muhammad Jalo Jalingo, Sauran iyaye da ke nan kan babban teburi da ɗaliban ilimi irina da ke wannan babban majalisi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, tunda an riga an gabatar da maudu'in faifa, kafin in ci gaba kai tsaye zuwa abin da na rubuto, zan fara da ba da haƙuri saboda kurakurai da ke cikin wannan rubutu, kasancewar rubutun an yi shi ne a maɗaba'a ta kasuwa, kuma muna cike da kwaranniya a kai a komo, ba a samu an zauna an gyara yadda ya kamata takardar ta fito ba. Babban abin takaici, wani lokaci kuskuren har yakan shafi wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma. Muna fata za a yi haƙuri da wannan. Tsokaci na biyu shine, lokacin da aka gaya mun wannan maudu'i, abin da kunne na ya ji mani haɗarin jingina ma Allah da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin da bai tabbata ba ko bai inganta ba. Saboda haka za a ga faifan na rakkaza ta akan ɓangare na farko, wanda shine na fara ji, kafin kai ɓangare na biyun sosai dan tattauna a kai, sai na ga shafuffukan sun yawa. Shi ma ina fata za a yi haƙuri da wannan, domin kusan a ɓangaren jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala abin da bai tabbata ba, kusan nan ne takardar tafi daudala a kai. Amma dai watakila za a ɗan samu abin da za a fa'idantu da shi. Allah ya samu dace. Da farko na fara da nuna yadda ita uwar ƙungiya mai albarka ta ɗora min wannan aiki mai nauyi, tare da kasancewa ta mutum mai rauni da kuma rashin gogewa da tsayawa irin wannan mahalli, in ma ɗan abin da ba a rasa ba. Sai na ɗauka kamar yadda wani mai waƙa ko waƙe yake cewa, idan abu ya kama mutum gadan-gadan ba ji ba gani, to sai ya yi abin da ya sauƙaƙa gare shi. Yana cewa mallam yajid illa al-asinnata markaban fama hilatul mutarri illa rukubuha. Ta haka sai na rungumi kaddara, na fara tattara 'yan bayanan da suka sauƙaƙa. Ta haka sai na kalli maudu'in a matsayin abin da zan tattauna a cikinsa waɗansu gaɓoɓi guda bakwai. Gaba ta farko dai, tabbatar da addini gaba ɗayansa na Allah ne. Duk abin da za a ce ma addini a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah kaɗai ake yi mawa, ba wani ba. Abu na biyu, annabawa gaba ɗayansu, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare su, dukkaninsu su ‘yan aike ne daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa bayansu. Ma'ana su kansu ba su da ikon su ƙara ko su rage a cikin abin da Allah ta'ala ya aiko su da shi. Sannan batun ƙirƙira, wanda shi ne abin da ka iya yiwa mai shi ya jingina ma Allah ko ya jingina ma manzo, asalin wannan ƙirƙire-ƙirƙire yana fitowa ne daga mashirkai, kafirai, waɗanda ba su yarda da Allah ba ma wani lokaci, kai tsaye kuma ba su yarda da annabawan Allah ba. Saboda haka idan an samu wani a cikin musulunci ya ari wannan mummunan aiki ya yafa ma kansa, to tun daga nan za mu gane ya bi tafarkin mushrikai. Allah ya sauwaƙe. Na buga misali a nan, akan samu ƙirƙire-ƙirƙire daga ahalul ahawa wa zai, ma'ana ma'abuta bin son zukatansu, tare da suna jinginuwa zuwa ga musulunci, musamman 'yan wuce gona da iri a cikin aƙidar Shi'a, da 'yan wuce gona da iri A cikin aƙidar sufanci da makamantansu. Abu na huɗu shine shari'a ta addinin musulunci ta zargi ma Allah ƙari, wanda duk wanda yana komawa jingina abin da bai tabbata ba zuwa ga Allah. Abu na shida shine dole ne mai son ya yi rayuwa ta addini ya samu nasara duniya da lahira, to shine wajibi ya koma ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai abu na bakwai shine rufewa. To ita kanta wannan rufewar nan ma akwai wani kuskure da ke ƙarƙashinta, domin abin da ke rubuce a hannunku shine da aka yi maganar rufewa kawai sai aka kawo kalmomi na bankwana, wanda wannan rufewar tana da nata darasi mai zaman kansa wanda bai fito ba a cikin wannan littafin. Don haka wannan ma wajibi a nemi afuwar 'yan uwa a kansa. Idan mun tafi madda ta farko, kurin abin da nake so mu tabbatar, abin da yake tabbatacce cewa addini dai gaba ɗayansa na Allah ne. Fa'idantar wannan ko sanin wannan babban tsaro ne da kuma kariya game da ƙoƙarin yin shishigi da azarbaɓiya wajen ƙoƙarin kawo wata shari'a ko wani hukunci na magana ne ya Allah ko na aiki da sunan addini, alhali ba Allah ne ya ce a wannan abin ba, ba kuma manzonsa ba annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukin sarki yana cewa da manzonsa, ka ce wannan ita ce hanya ta da nake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ganewa, bisa fahimta, bisa ilimi, ni da wayanda suka bi ni, don haka bana cikin masu haɗa Allah da wani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa, kila ba zan tsaya sai na ta faɗin sura ba domin yana rubuce, duk da shi ma a rubutun za mu tarar akwai wani lokaci akwai sanda aka faɗi wata aya aka canza mata sura, Allah ya sauke. Idan mun zo bayanin wurin sai a yi bayani, amma dai nan abin da nake so in kawo aya ta gaba, babu wani hukunci face ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma haka ya umarni kar a bautata ma kowa sai shi. Wannan kuma shine addini tabbatacce, sai dai mafi yawan mutane ba su da masaniya akan haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya suke ambata mana waɗansu hujjoji da suke wajabta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kaɗaita shi da addini baki ɗaya. Yayin da ya kira mutane gaba ɗaya, ya umarce mu da mu bautata ma Allah, wannan Allah wanda ya halicce ku ko mutane, kuma ya halicci waɗanda suke gabanku domin ku tsira duniya da lahira. Ayoyi a irin wannan usulobin suna da yawa, don haka bari mu tafi ga ɗaya daga cikin shugabanni magabata salafun salih, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alai, inda ya fassara ibada a waɗansu baitoci cikin nuniyarsa mashahurin littafin nan nasa mai dimbin albarka. Daga ciki na cewa wa ibadur rahmani gayatu hubbihi ma'a dhulli 'abidihi huma qutbani wa madaruhu bil amri amri rasulihi la bil hawa wan nafs wa shaytani haqqul ilahi ibadatun bil amri la بهوى النفوس فذاك للشيطان من غير إشراك به شيئا هما سبب النجاة فحبذ السببان لم ينج من غضب الإله وناره إلا الذي قامت له الوصفان والناس بعد فمشرك بإلهه أو ذو ابتداء أو له الوصفان.
Kawai abin da malam yake gama nan a taƙaice, abin da ake ce mai ibada ta Ubangiji mai rahama shine ƙololuwar son Allah. Ƙololuwar son Allah. Bahaushe yana cewa so hana ganin laifi. Idan har kana son abin da kake so, to gaba ɗaya ba ka ganin kasawarsa. Balla kuma ce wanda kake son nan dama isasshen ne, sai ya zama tunaninka da idanka da hankalinka gaba ɗaya sun kauce ma dukkan wanda ba Allah ba, sai gare shi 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 kadai. Ya ce wannan ma'anar ibada ke. Wannan ɗin kuma tare da ƙasƙantar da kai ga shi mai ibadar. Ya ce waɗannan su ne manya-manyan tuwasu guda biyu wanda ya ambata dangane da ma'anar ibada. Kuma wurin kai koman wannan halin guda biyu da ya faɗa zai ɓuɓɓugo ne daga umarni. Wato abin da za a ce mai ibada wanda Allah ta'ala zai ba da lada a kai, sai abin da ya sa bawansa ya yi, ya kuma turo manzo don ya karanta da shi yadda za a yi wannan abin, sannan kuma ya yi kamar yadda manzon ya koyar, sannan ta hada da ikhlasi kamar da malamanmu suka gabatar da mahimmancin ikhlasi a nan. Sannan ya ce ba wai da son zuciya ko da tunanin zuci ko hanyar shaiɗan ba. Sannan ya ce haƙƙin shi wanda ake mabauta shine a bautata masa ta hanyar umarni, ba tare da an haɗa shi da komi wajen bautar ba. Waɗannan kaɗaita Allah da bauta, kuma sannan a bi umarni kamar da bayani ya gabata, ya ce to su ne wato tsira ga bawa. Ya ce madalla da waɗannan sabubba na tsira guda biyu. Ya ce babu wanda zai tsira daga hushin Allah ko ya tsira daga wuta ta Allah ta'ala sai wanda waɗannan asalolin tuwasun guda biyu suka tabbata gare shi. Amma duk da wannan bayani na Alƙur'ani, sunna ta manzon Allah, ta'aliki ko sharhi daga malamai yardaddu a cikin musulunci, ya ce sai ga mutane sai aka samu sun rarrabu kashi-kashi. Akwai wanda yake shirka da Ubangiji, yana faɗin Allah ƙila a bakinsa, amma kuma ƙudurce-ƙudurcensa da ayyukansa da imaninsa, ta'allakar zuciyarsa suna ga wani ne daban ba Allah ba. Ya ce ausu tudai, ko kuma samu ɗan bid'a yana nan cikin inuwar musulunci, amma kuma duk abin da zai da sunan bauta zai yi ne yadda ko dai shi ya tsara ma kansa ko kuma wani magabacinsa irinsa ya tsara masa ya zo ya hau kai. Ya ce ko kuma a samu ya haɗa sababin guda biyu. Allah ya sauka. Nan ma ina ganin bisa ƙarancin lokaci za mu ɗan yi tsallake gaba wata fakara da take fara da cewa wannan shine abin da aka yi umarni da shi, aka umarci bayan Allah su bauta ma Allah da shi, kuma shine abin da aka yi wasilci ga dukkan manzanni masu girma, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su da shi, kuma mabiyan manzannin inda za su tsaya kenan. Nan manuniya ce zuwa ga wata aya mai girma a cikin suratul Shura, inda Allah ya ce Allah ya shar'anta muku na daga addini abin da ya yi wasilci da shi wa Nuh alaihi salam, manzon farko, da kuma abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, wato manuniya zuwa ga manzon Allah annabi Muhammad, annabin ƙarshe sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma muka yi wasilci da shi ga waɗansu manya-manyan manzanni, Annabi Ibrahim. Za ku ga nan ma Annabi Ibrahim ɗin an tsallake shi ba a kawo shi ba a takardar da ke hannun. Sannan Musa, sannan Isa. Shi abin wasilci shine an aqimu dina wa la tatafarraqu fi.
Ku yi addini kamar yadda yake, kar ku sha bamban a cikinsa. Wato kullum idan za a samu cikakkiyar mutaba'a, to musulmi na Kaduna ba zai bambanta da na Kano ba, ba zai bambanta da na Lagos ba, na Afirka ba zai bambanta da na ƙasashen Larabawa ba, na ƙasashen Larabawa ba zai bambanta da Bature ba, domin maɓuɓɓugar addinin guda ɗaya ce, hanyar guda ɗaya ce ita kenan. Mai turo manzannin ɗaya ne, kuma saƙon da yake turo su da shi ɗaya ne, an aqimu dina wala tatafarraqu fi. Lafazin wala tatafarraqu fi, malamai suka ce kan da garki ne zuwa ga faruwar bidiyoyi, domin matuƙar za a yi bid'a to kuma za a rarrabu. Allah ya tsare. Bayan nan idan mun tsallaka zuwa madda ta biyu, cewa annabawa gaba ɗaya abin ba nasu ba ne daga karan kansu, saƙo ne Allah ta'ala ke turo su da shi, ko shawara ba sa bayarwa kan harkokin addini. Shi yasa ma cikinsu babu wanda sai da aka ba shi labari ka shishirya daga nan zuwa lokaci kaza za mu naɗa ka annabi. A sai dai ga kawai abin ya zama, domin kayan ba nasa ba ne. Idan an naɗa shi annabi kuma a umarce shi da isar da saƙon ya zama manzo, idan Allah ta'ala ya yi nufin ya kai shi wannan martabar. Ana a taƙaice nake cewa manufata da kawo wannan madda shine in yi ƙoƙarin fayyacewa da kuma fitowa fili cewa annabawa da manzanni gabaki ɗayansu ‘yan aike ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, maƙamu ba nasu ba ne ba, nadi ne daga mahalicci. Shi yasa babu ɗaya daga cikinsu da ke da ikon kawo wani abu daga ƙashin kansa ko ya ƙara a cikin addinin Allah ko ya rage a cikin abin da Allah ya aiko shi da shi. Shi yasa ma dukkaninsu amintattu ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, masu gaskiya ne, masu ƙarfin halin ko dauriyar isar da saƙon Allah ne, ko da za su rasa rayukansu. Shi yasa Madaukakin Sarki yakan yabe su. Daga ciki Allah yake cewa waɗannan da suke isar da saƙonnin Allah kuma suke jin tsoron Allah, shi sa ba sa ƙara ko su rage, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Allah shi kaɗai, ba sai an haɗa da kowa ba, ya isa ya zama mai hisabi da bincike da kuma sakamako. Alhafiz Ibn Kasir ya ba da gudunmawa wajen fassara wannan aya mai girma, inda yake cewa Allah ta'ala yana yaban masu isar da saƙonnin Allah zuwa ga halittar Allah, kuma su bayar da saƙon da amanonin saƙon, tare da suna jin tsoron Allah lokacin isar da wannan saƙon, kuma ba su jin tsoron kowa sai Allah. Ƙarfin kowa daga cikin masu nuna ƙarfi ko dama ko iko baya hana su isar saƙon Allah. Sai ce kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, Allah kaɗai ya isa ya zama mai hisabi. To wannan kenan. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma kansa shaida, sannan kuma ya yi ma afuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shaida, sannan ya yi ma sauran manzanni da ba Annabi Muhammadu ba shaida wajen ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya turo shi da shi. Wurare da dama cikin Alƙur'ani Allah ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba mai rage wani abu cikin abin da aka aiko shi da shi, wato ya rowa ya makale wani abu ya hana. Wa ma huwa al-ghaibi bi dhani. Sa'annan ai umarni ma Allah ta'ala dama ya bashi, ce ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka.
Idan bisa kaddarawa ya zama baka yi haka ba, to lallai baka isar da saƙon Allah ba. Kar ka ji tsoron komai, Allah na baka kariya daga mutane baki ɗaya. Sannan kuma ka sani Allah ba shi da mutane wanda suke kafirai. Nana Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu ta'ala anha wajen gudunmuwa da ta bayar wajen tabbatar da cewa annabi ya aiwatar da wannan umarni da Allah ta'ala ya masa. Hadisin gashi nan an ruwaito shi da isnadinsa, take cewa idan da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ɓoye wani abu cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, to da ya ɓoye wannan qadiyya ta auren Zainab matar Zaid a da, wanda Allah ya kaito yana cewa kana ɓoyewa a cikin zuciyarka abin da Allah zai yi bayaninsa, zai fitar da shi fili. Kana ɗari-ɗari game da al'amarin mutane, kasu zarge ka ko kasu ce ka auri matar ɗanka, kamar yadda ta banni a jahiliya yake. Idan mutum ya riƙa yaro ya kula da shi ya girma a hannunsa, sai a riƙa jingina yaron zuwa gare shi. To haka annabi sallama tsakaninsa da Zaid radiyallahu ta'ala anhu abin da ya faru kenan. Ba kisar muke so mu kawo ba, tabbacin manzon Allah bai rage komi ba cikin abin da Allah ta'ala ya turo shi da shi, kuma kamar sauran manzanni. Dalilai da dama a cikin Alƙur'ani sun manuniya a haka. Ɗazu na yi ishara akan cewa cikin annabawa da manzanni babu wanda ya gaban kansa ya ce ga kaza sai da aka umarce shi. To ai shi wannan wahayin wanda ya zo manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da umarni da yin karatu ya fara. Kaga kenan sai da aka sa shi aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kissar kamar da zuwa a ruwaice a cikin Sahih Bukhari cewa lokacin da Jibril ya umarci manzon Allah da umarnin Allah ya yi karatu, cewa yayi ma ana bi qari, sai da aka maimaita haka, ka yi karatu, ni ba mai karatu ba ne, ka yi karatu har sau uku, sannan ya ɗora masa karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Irin su wahayi na biyu a wani kauli, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Kaga nan duk kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi, ana bashi umarni. Kawai duk wannan saƙon da nake so in fitar a nan, addinin musulunci babu a gani na a cikinsa. In ne annabawa fifitattu a gurin Allah, zaɓaɓɓu a gurin Allah, waɗanda zaɓin nasa ne da kanshi ya naɗo su, ba su da ikon su ƙara ko su rage. Kafar a shigar da wani abu a cikin addini kuma a ce wai addinin ne har Allah zai ba da lada, domin da ka ce abu kaza na da lada, ka jingina ma Allah wani hukunci tun a wannan lokacin, to wannan ba zai taɓa yiwa ba a cikin wannan addinin. Darussa ne masu faɗi, alhamdulillah, tun suna rubuce, duk da 'yan matsaloli da kurakuran da ke ciki dai, amma dai ga takarda nan a gaban malamai na. Al-Imamu Tahawi, in mun tsallaka can gaba, wanda al-Imamu Tahawi yana daga cikin magabata na ƙwarai a cikin wannan addinin, wanda suka shahara da aƙida ta musulunci, aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, ya ba da gudunmuwa a wata abin da muke tattauna cikin aƙidarsa, wadda hannuwan malamai dandazo suka kai kanta, suka yi sharhohi a kanta, masu sharhin ma aka zo ko aka yi musu ta'aliki ko aka yi takarijoji a kai saboda mahimmancin littafin da kuma karɓuwarsa. Ai shi ma yana faɗa, yana cewa addinin Allah a ƙasa da sama kaf gaba ɗaya guda ɗaya ne, kuma shine addinin musulunci ɗin nan dai.
Ya ce Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Inna din inda Allah al-islam. Inna ga tauƙidi, sannan kuma ga al-islam ta'ariful khabar. Wannan duka yana toshe kowace kafa shigowar wani abu wanda ba musulunci ba kuma wai ya samu karbuwa a gurin Allah. Sannan ya sake hujja da wata aya ta Alƙur'ani mai girma cikin suratul Ma'ida, wa raditu lakum al-islam dina. Kawai daidai inda hujja take nan malamin ya kawo, Allah ya tsare shi da gafara. Ya ci gaba yana cewa kaga kenan addinin musulunci ashe yana nan tsakanin azarbabiya da kasawa, ba gwaninta ba ne ba a cikin addini. Ka yi aiki, ka yi aiki, ka yi aiki, ka gajiyar da kanka, ba umarnin Allah ba umarnin manzon Allah. Sannan kuma ba gwaninta ba ne ba abinda kuma shari'a ta nemi ka yi, kana da iko kuma ka zo ka kasa shi, ka rage wani abu daga karan kanka. Yace sannan addinin nan na Allah yana nan a ƙarƙashin kamanta Allah da halittunsa ko kuma canza ma Allah waɗansu sifofi. Sannan kuma har wayo addinin Allah yana nan a tsakankanin jabru da ƙaduru. Duk wayannan kun san wasu aƙidu ne wanda alfarqul islamiyyah dalla islahat ne nasu. Jabariya ita ce ta tafi da jabru, cewa duk abin da bawa yayi ba yin kansa ba ne kawai, kaddara ce ta riga ta ci shi, don haka ba yi da yadda zai, dole sai ya yi wannan abu. Ƙarƙashin haka tun da dole ne sai ya yi, to ya kuma za a ce yana da zunubi, kuma ya in yi aikin lada za a ce yana da lada. Su kuma ƙadariya akasin wa'ancan. To ya ce addinin musulmi ita gaskiya tana nan a tsakiya, ba can ba ba kuma nan ba. Har wa yau ƙara cewa addinin musulunci yana nan tsakanin al'amnu wal isa, tsakanin amintuwa, karka yadda ka saki jiki ani ban da matsala, ko kuma ka yanke ƙamna ba za ka samu gafarar Ubangiji. Ya ce duk ba nan gizo ke saƙa ba, ba nan addini yake ba. Mada ta uku, tabbatar da ƙirƙira a jingina ma Allah, a yi ma Allah ƙari, to tabbas aiki ne na mashirkai a asali, kafirai a asali su suke wannan. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani suka tabbatar da wannan. Shi yasa wani babban marubuci shi ma nasu, amma fa na mashirikai, yake alfahari da irin wannan kirkire-kirkiren da suke yi. Qadiyya ta shahurul hurum, watanni huɗu masu alfarma, aƙida ce wanda tun lokacin jahiliya sun yadda da ita kuma suna tunanin suna aiki a kanta, amma inda ta dace da ra'ayinsu. Idan wani wata mai alfarma da aka haramta yaƙi ya zo, kuma su sun riga sun shirya suna so su yaƙi don suna hange ma kansu wata galaba, to sai su wato su tura wannan haramcin zuwa ga wani wata na gaba. Shi wannan sai su ce bari su are shi su yaƙin ciki, da sun san an hana yaƙin a ciki, Allah bai shi gaba. To Allah ya saka da alkhairi. Shine shi wannan marubuci nasu Amr ibn Qais yake alfahari da wannan barna tasu, yana cewa laqad alimat mu'addun anna qaumi kiramun nasi inna lahum karama alasna an-nasina ala mu'addin. Nan ma mu'addin ne ba mu'addinin ba, wannan nunin din ƙari ce, a cire ta. Shuhur al-hilmi naj'aluha harama fa ayyu an-nas lam nudrik biwatrin wa ayyu an-nas lam nasluk lijama. Abinda kawai ke nuna nan, ita kabilar Laraba Mu'ad ta riga ta sani cewa mutane na ni Qurayshawa mutane ne masu daraja a cikin mutane, kuma tabbas suna da wannan darajar tasu.
Abin ma da zan gaya muku, ba mu ne masu jinkirta watannin haramci in muna so mu yaƙi a ciki ba, mu ɗaga haramcin mu tura shi gaba, mu mai da wannan wata ya zama halas don mu yaƙi buƙatar mu ta biya ba? Ba mu ke wannan ba? Abu ne masu yin haka. Sannan a cikin ƙabilu kaf, su wane ne masunmu na harbi ba su kai gare su ba? Kuma su wane ne linzami da muke ɗora madawaki don a kutsa fagen daga bai kai gare su? Yana wannan magana ta alfahari, shi kuma Allah ta'ala yana saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innaman nasi'u ziyaratun fil kufri yadhillu ko yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyawaqi'u 'iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah, har zuwa ƙarshen aya. Kaga akasin abin da su suke takama suna yi shine abin da Allah ta'ala yake so. To idan ka samu mai jinginuwa zuwa ga musulunci kuma ya aru wannan barnar, kamar yadda muka ishara zuwa ga gulatu shi'a wa gulatu sufiya, wanda akwai 'yan takaitattun misalai da aka kawo waɗanda suke nuna lallai akwai haka a cikin musulunci ɗin, wanda kuma wannan barna ce. Wani bijimin shazaliya yana cewa: tamassak bi hubbi shazaliyati talqa ma tarum wa haqqiq zarraja'a wa hasili fala ta'aduwan aynaka anhum fa innahum shumusu hudan fi a'yunil muta'ammili. Kawai yana umarni da a riƙe ɗariƙa shazaliya, nan ne tsira yake. Wani kuma da ya ɗaɗɗaga kafaɗansa, shi kuma yana kare Tijjaniya, yana kuma alfahari da ilimin da yake da shi, shi wurin Allah ma yake samun ilimin. A shafi na 14 juz'in farko na Jawahirul Ma'ani sai ke cewa: akhadtum ilmakum an ulama'ir rusum mayyitan an mayyitin wa akhadna ilmana an al-hayy alladhi la yamut. Ku da kuka samu ilimin ku daga mutane, wannan ya mutu, wannan ya ba wannan, mu daga wajen al-hayy alladhi la yamut muka an so ilimin. Shi kuma jagoran wannan tafiyar gaba ɗaya, Sheikh Ahmad Tijani, abin da suka ce ya ce a cikin wannan littafin Jawahirul Ma'ani din a juzi na 1 shafi 139, shi falala yake faɗi ta wani salati nasu da aka san shi da Salatul Fati, yana cewa al'amarinta al'amari ne na ilahiyya, kar a taɓa shi, kar a sa baki a ciki. Yace domin idan ana maganar falalar Salatul Fati, ya ce da bisa kaddarawa za a samu al'umma irin al'umma da akan turo annabawa. Yanzu tun daga zuwan Annabi Muhammadu har zuwa ƙarshe al'umma ɗaya ce. Da za a samu al'umma, in ji shi, al'umma 100,000, kowace al'umma ta ginu ne daga ƙabilu 100,000, kowace ƙabila 100,000 akwai mutum 100,000 a cikinta, su suka taru suka samar da wannan ƙabilar. Sannan kowane mutum 100,000 na kowace ƙabila 100,000 na cikin kowace al'umma 100,000, shi mutumin a ƙaddara ya rayu shekara 100,000, kuma a ba shi dama kowace rana cikin shekarunsa 100,000, a kowace rana sai ya yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wa sallama ƙafa 1,000, ƙafa 1,000 kullum a tsawon shekaru 100,000. Sannan ya ce sannan yake cewa da za a tara ladan wa'annan salatoci sau adadin wa'annan shekaru, sau adadin wa'annan mutane, sau adadin wa'annan ƙabilu gaba ɗaya, ya ce da ba su kai ladan Salatul Fati lima ugulika ƙafa ɗaya ba. Allah ya sauwaƙe. Da wannan na daga cin abin da nake kallonsa a matsayin ƙirƙira a jingina ma Allah abin da bai tabbata ba a cikin addinin musulunci. Ina ƙara Nana ta godiya ga shugabannina da suka bani wannan dama da kuma neman afuwa gare su kansu da sauran jama'a bisa 'yan kurakuran da na tsokaci a kansu da tuba-tuban harshe da Jazakumullahu anna wa anil islam khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah. Yan uwa al'umma da suka halarci wannan samina, kun saurari wannan babban malami namu da wannan bayanai da ya mana, duk da ya nemi uzuri, kuma lallai neman uzurinsa da hujja, saboda maudu'in da aka bashi shine bayani kan hatsarin jingina wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam abin da bai inganta ba. To malam, Allah ya saka da alheri. Abinda ban ambata ba ɗazu game da shi malam, bayan zamantowansa ɗaya daga cikin manyan maluma masu wa'azi na ƙasa a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban kwamiti na tabi'i na ƙungiyar, har yanzu malam malami ne ma mai wallafe-wallafe, yana da littattafai da ya wallafa da harshen Larabci da yawa. Muna fata Allah ya fa'idantar da mu da abin da ya faɗa. Mai taliki shi ne ɗaya daga cikin manyan malumanmu mashhurai, waɗanda jumhur kowane lokaci suke son su ji muryoyinsu har da sauran jama'a, wanda Allah ya musu baiwar fasahar magana bayan kuma ilmi na Alkur'ani da Sunna, kuma babban jakadanmu na wannan ƙungiya tamu Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna ƙasashen Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Fala tafaddal mashkura. Kuma ina jan hankalinsa shi in zai yi a wurin talikinsa sai la'akari da asalin maudu'in da muke magana a kansa.
Jazakallah.
Fala tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kana da minti 15.
15. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mai girma Sheikh Abdullahi Bala Lau, mai girma shugaban zama Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da Allah a yi mai hankuri, sauran protocols observe, manyan da suke nan, manyan limamanmu na Juma'a da malamai masu tafsiri, yan agaji masu a rikodin da 'yan uwanmu masu sauraro, baƙi da 'yan gida, muna muku gaisuwar Islama, musamman ɗalibai 'yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kun ga minti 15 ya bani, kun ga ya koma improper fraction, domin wanda ya jawabi malamina ne, shi wanda ya bani minti 15 malamina ne, kowane daga cikinsu gaba kura ne in ji Bahaushe, baya siyaki. Don haka na fata za ku yi min uzuri da haƙuri in kun ga tsaka mai wuya da aka sani. Wannan fefa ba lokacin da ya kamata a yi tafiye da wannan lokaci, musamman dab da muka doshi shiga azumin Ramadan. Sheikh Imam Aliyu Talax ya yi ƙoƙarin ƙwanƙwasa kanmu mu yi hattara, musamman majalis namu na tafasirai da za mu yi, mu yi hattara kada mu jingina ma Allah abin da bai inganta da shi ba, bai dace da shi ba, ko mu ba shi sifar da bata dace da shi ba. Wannan na iya kai ga aikin kafirci, Allah ya kiyaye. Mu yi hattara kada mu jingina ma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wani irin magana ko wani aiki ko wani tsari ko wata manufa ko halattawa ko haramtawa ga baki ɗaya, dole sai mun tabbatar da muna da madogara ingantacciya. Misali, daga cikin maganar shi ya nemi afuwa cewa akwai kurakurai da aka samu na alƙalami wurin masu rubutu. To wannan ma yana cikin haɗarin topic ɗin da ya yi. Shi ma kun gani ya shiga haɗari, mu ma mun shiga haɗari. Duk wanda zai maka rubutu, to ka tabbatar da rubutun da zai maka ka samu lokacin duba shi don ka cire kurinsa a lokacin da za ka ɗora mutane akan ingantacciyar magana. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana cikin suratul Hajj, ya ce wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna al'aya. Wannan da ya tashi ya rubuta cewa aya ce ta 52 a suratul Hajj, haka ya so ya rubuta, haka ya rubuta ma mai rubutu mai tafin. Amma da mai tafin ya tashi sai ya ce wannan aya tana suratu Ahzab. Amma inda kaka gane ba haka mai rubutun ya bashi ba, domin ko a Ahzab ɗin da aka ce aya ta 52 mai rubutu ya rubuta, alhali a suratul hajji ɗin kanta aya ce ta 52. Wannan ya nuna tabban abin da Imam ya gaya mana cewa akwai kurara daga mai rubutu, wannan magana gaskiya ne. Na farko, Allah ma da kansa ya shelanta mana subhanahu wa ta'ala cewa akwai rubuce-rubuce da suke da haɗari tattare da kurara tattare, wanda dole dukkanin malami ko mai huɗuba kada ya ce ai rubuce ni gani, ba magana rubuce ba ne. Rubutun ya inganta ko bai inganta ba. Idan kana iya gasgata maganar Imam Talax a hafizahullah a cikin maganar da ya ciro a cikin Alƙur'ani, inda Allah ya ce afala ya tadabbaruna alƙur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Yan uwa, ba za ku zauna ku tsora ido ku lura da Alƙur'ani ba, ku dibi baiwashi da mu'jizansa da karamansa da hikimarsa da fa'idansa da ƙwarewarsa, saboda mai maganan shine wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya ce ba ku dubawa ku gani duk abin da ba ƙur'ani ba, walau kana min indi ghairi lahi, inda ƙur'ani kansa ba Allah ne ya faɗi magana da ke cikin shi ba, lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da an samu saɓani mai yawa a ciki. Wannan aya shaida ce da Allah ya tabbatar mana da kansa cewa komai zaman malamin kamalam, komai zaman shehe shehe da ake cewa shehun shehunnai, to yana iya rubutu ya samu kuskure kowaye karatunsa, ko da ko littafin akan hadisan manzon Allah ya tsara su, tunda ba ƙur'ani ba ne aslan, mai rubutun ya ciro ne ya rubuta. Sai ka tuna da walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Na biyu, abin da Imam Talax hafizahullah yake son ya ɗora mu a kai ne, dalilin shi na biyu yana suratul Jin. Allah da kansa sai da ya ɗau mataki don ka a sa mai gada-gada a cikin maganarsa, inda Allah yake cewa alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ku bar magana da alƙiyali. Saboda haka wannan aya, Allah da kansa yakan sa jami'an tsaro wasu irin ƙwararru ga yaƙi, zabbaniyawan mala'iku, su suke rako mala'ika Jibrilu tare da shi kainai ya ishi kainai a wurin kai saƙo, amma haka ake sa mai defense na mala'iki 50,000, wata ruwaya 70,000, don gudun kada a shigar da wata matsala a wurin iyar da saƙon wanda bai inganta ba daga fadar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili ne da ke gwada Lalle malami mai tafsiri ko mai wa'azi wallahi ya hattara da mai huɗuba da mai rubutu kansa da mai wasiya, domin cikin abubuwan da Allah ya ɗauki mataki shi kan shi wahayin saƙon da ke fitowa daga Allah, kamar da suratul jinni ta faɗa, sai da suratul Najm ta zo da tsari don a gwada muku Ubangiji bai amince da ƙila wa ƙala ƙultu ƙalu ƙulna a cikin al'amarin tafsirin ƙur'ani ko wa'azi ko huɗubar juma'a ko rubutu. Misali, in baka yi taka tsantsan ba daga mai rubutu, kana iya shekaru, don ina iya tuna wannan ƙungiya mu kanmu, ku yi haƙuri, farkon kafa ta mun shekara kusan 5, Alaramma a mimbari ana bashi ya kawo aya ƙur'ani, yana kawowa ala la'anatullahi alal kazibi. Ya kai shekara 5 ban manta ba. Da bincike bincike sai aka gano wani mai rubutu ne mai suna Buguyatul Musulmi, shi ne ya tashi rubutu sai ya zo da ayar da wanga siyaki, amma a nassan ƙur'ani ba haka take ba. Akwai ala la'anatullahi alal kazibin, alal zalimin, alal kafirin, amma a alal zalimin, amma a ce ala la'anatullahi alal kazibin babu wannan aya. In kana son aya ta inganta sai ka cire ala, sai ka bar la'anatullahi alal kazibin, ana iya samun shi wannan tabban a cikin Qur'ani. Mai rubutu lalle ya yi taka tsantsan da irin fadawa cikin irin wannan ruwayoyi, hatta tafsiri ku yi haƙuri. Tafsiri kan shi da kake ganin shi nan na magabatanmu, bari in hito da sakwatanci, hatta tafsirin Sheikh Abubakar Mahamud Gumi rahimahullah, karka ce ai babban malami ne, ɗan izala ne, ahali sunna ne, kaza wa kaza, ya sa ka ka ƙaryata aya. Lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Babu shakka kowane tafsiri da ka gansu nan, hadda tafsirin Bin Kasir rahimahullah, waɗanda ana inganta yadda yake tafiyar da aikin shi, lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Akwai abubuwan da ba su inganta ba a cikinsa. Lokacin da Albani rahimahullah ya so ya dubi Sahihul Buhari, ya dubi Muslim, Abi Dawud wa hakaza, ya cire hadisan da ba su inganta ba, duniya ta ɗauki zafi ƙwarai, ana ganin wata ɓanna ce kawai zai yi, ai waɗannan Buhari daga Ƙur'ani sai shi kaza kaza, ana ta maganganu. Amma a lokacin da Albani rahimahullah ya zauna ya duba cikin idon basira, sai gashi mun gano a rubuce cewa a cikin Sahihul Buhari ma akwai ruwayoyin da an ka jingina ma manzan Allah kuma ba su inganta ba. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da kowa sani tun ina ƙarami ƙwarai, bai yi shekaru haka ba, ina yawan dogaro da tafsirin Shaukani. Ina haka sai na kai ga wata magana sai ta bani mamaki. Yana magana sai ya kawo Ali bin Abi Talibin, sai ce karramallahu wajahahu. Wannan ya sa na samu damuwa ƙwarai, domin wannan kalma daga 'yan Shi'a ne. Abin da ya inganta ga Ƙur'ani, Abubakar Siddiq radiyallahu an, Umar Faruk, Umar bin Hattabin radiyallahu an, Usman bin Affan radiyallahu an, Ali bin Abi Talibin radiyallahu an. Abinda ya inganta cikin Ƙur'ani dukkan su radiyallahu anhum, domin Ƙur'ani ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, sai ce radiyallahu anhum. Duk wani karramallahu wajahahu suka ce ga Sayyidina Abubakar aslan radiyallahu an, domin ana son a gwada shi bai taba sujada ga gunki ba. Ali bin Abi Talib radiyallahu an, Sayyidina Abubakar ya yi sujada ga gunki daga baya ya tuba, Sayyidina Umar ya yi sujada ga gunki daga baya musulunta, Sayyidina Usman haka, radiyallahu anhum wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Amma lakin in ka kalle shi baka zita ka tsantsan ba, sai ka ga an yaba ne, larabci ne mai kyau, karramallahu wajhahu, wani abu ne. Hatta Mimbarinmu na wa'azin ƙasa kana jin wani kan kawo ta, sai ka ji ya ce karramallahu wajahahu, kai ko sai ka ce amin. Alhali kalma ce da 'yan Shi'a suka gina ta a cikin Larabci suka kawo suka a kanta. 'Yan uwa musulmi, Sheikh Aliyu Tales yana so ya gaya muku har da zagi an yi ma manzanni a cikin littattafai da sunan tafsiri da sunan fassara Ƙur'ani, sai ku yi hattara. Misali, je ka duba Suratul Sad, za ka ga mafi yawan masu tafsirai suna jingina ma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, la ilaha illallah. Suna kawo tarihi, suna kawo ƙissa akan yaƙi, suna jingina masa zalunci, amma har yanzu ba a daina tabbatar da shi a cikin tafsiri da wa'azoza da ake yi. Yan uwa, daga cikin har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai sha da daɗi ba a wurin amfani da da'ifan ruwayoyi da da'ifan hadisai. Akwai maganganun da suke zuban mai da mutunci sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka lallai ne duk wanda zai yi tafsiri ya yi taka tsantsan, ba wai don an kawo aya, nasan aya babu gyara a cikinta, lakin mai fassara aya ɗin wani dalili ya sa, saboda an ce walau kana min inda ghairi lahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira, ya ɗauke shi ya yi wasu maganganu waɗanda an jingina ma ma'anar aya, alhali wannan abun bai tabbata ba. Allah da kansa ma anzalallahu biha min sultan. Misali Suratu A'raf, in ka je Suratu A'raf ka faro daga can tsakiyar sura akan magana Annabi Adam alaihi salatu wassalam, I quote, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ko da yake lalura ta kamata in faɗi mai tafsiri, ka diba tafsirin Imamu Jalalai, ka yi ci gaba da tafiya da wannan aya da wannan tafsiri, in ba Allah ya tsare ka ba, la ilaha illallah. To mai magana ya ce min in bari hakan, ko ya ce min akwai 'yan mintutuka da yabba. Za ka ga ƙarshenta a ta'ala ja'ala lahu shuraka, an jingina wannan shirki ga Annabi Adam. Kaga aiki ya lalace. Annabi Allah alaihi salatu wassalam ƙarshen magana a jingina shirka a gare shi. Saboda haka Allah da kansa da ya ce wannan jami'i za hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, sai ce wa ma yantiqu anil hawa, sai ce in huwa illa wahayin yuha, sai ce allamahu shadidul quwa, sai ce zu mirratin fastawa, sai ce summa dana fatadallah, sai ce fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Hikimar ita ce don a gwada maka hatta Allah kan shi bisa tsari ya aiko wahayi, bai sake shi sagaga. Saboda ka jama'a ku yi hatara da musamman kissa, kisoshi da labari da tafsiri da abin nan magaz waɗanda suke ba labarin yaƙe-yaƙe, an ci kaza, wani ya cire, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya cire giginya da ita yake faɗa. Wallahi mu yi hattara, kar mu je mu jingina mu Allah abin da ba mu sani ba. Na ɗaya, ko dai mutum ya je ya karanta a asalin ingantattun hadisai da kanshi, ya samu ya karanta mustalahul hadis. Na biyu, ko kuma ya amfani da malaman da suka sha ilimi suka ƙoshi suka tattace hadisan, ya ɗauko fassararsu, amma kuma ya ce in ji wani. Kana fassara aya ka ce kamar yadda ni ji Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya fassara ta. Kaga ranar kiyama in za a kamo ka sai ka kamowa. To ban faɗi ba. Saboda haka an gaya mini lokaci yayi tsakani da Allah wannan ta'aliki nawa na so a ban minti 35 ne a kan shi, amma alal iktisar abin da nake so in faɗa wa mutane shine ku yi hattara duk abin da mai rubutu ke rubutu, hatta wannan Raddul Azhan da ya yawaita wurin tafasiranmu akwai maganganu a cikin shi, ba duk magana ta inganta ba, domin shi ma akwai maganganun da cikin wani tafsiri ya ɗauko ta ko asalin da aka ɗauko ta lawajadu fi khilafin kasira. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, Allah ya ɗora mu ga daidai, Allah ya sanya mu wannan zama albarka.
Ina godiya ga shugabannin wannan semina da suka bani izini in ce wani abu duk da ƙarancin ilimina, tare da roƙon Dr. Jalo cewa ina da wata ƙa'ida ɗaya, ko wa'azi za a kira ni a bari sai na gama sannan a ce kaza yake, amma kafin in yi ban son a ce ai shi kaza ne, saboda tsoron shedan shi ma kai ya kai mana hari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, mun saurari ɗaya daga cikin manyan malumanmu, Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya mana talikin faifan da babban malaminmu Sheikh Aliyu Telex ya yi mana. To, kamar yadda kuka sani, maudu'in shine dai wato hatsarin jingina wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam abin da bai inganta da gare shi ba. Wa'annan maluma namu mun gode musu matuƙa, muna fata Allah ya sa wannan bayanai da suka mana masu kima cikin mizanin kyawun ayyukansu. Abinda zan ce kafin miƙa microphone zuwa ga shi Abu Aisha, sakataren kwamiti na seminar, shine masu tafsirinmu, limaminmu na huɗu ba, sai ku riƙa yin takatsantsan wurin ta'amuli da hadisai da'ifai, hadisin da ba su inganta ba, hadisin da bai zamanto sahihi ba, wato sahihi ga zatinsa ko sahihi duba ga waninsa, aka har hada aka duba za a ga cewa yana da asali, za a ce masa sahihun li ghairihi, ko hasan ga shi kansa li zatihi, ko hasan li ghairihi. To jingina irin wayannan hadisai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama daidai ba, sai a mai da hankali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa mashhuri Majmu'ul Fatawa, juz'i na 18, shafi na 65 zuwa shafi na 69, da kuma juz'i na 27, shafi na 396, ya yi bayani mai tsawo, amma zan kawo mana kamar sadara biyu haka a kan maganar wannan lamari na ya kamata ko wajibi ne a yi takatsantsan wurin jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da a ilmance, a iya abin da za mu iya yi, ba mu san gaibi ba, amma abin da ke zahiri na iya ƙarfinmu na bincikenmu na bin ƙa'idoji da maluman hadisi suka tsara, ya zama to bai inganta ba, to kada mu jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yana cewa qawlu Ahmad ibn Hanbal: idza ja'a al-halal wal haram shaddadna fil asanid, wa idza ja'a at-targhib wat tarhib tasahalna fil asanid, وكذلك ما عليه العلماء من العمل بالحديث الضعيف في فضائل الأعمال ليس معناه إثبات الاستهباب بالحديث الذي لا يحتج به، فإن الاستهباب حكم شرعي لا يثبت إلا بدليل شرعي. Ina ga wannan jumla yana da kyau mu dube ta da kyau, za ta taimake mu wurin ta'amuli da hadisin da ba mu da tabbacin ingancin su a bisa ƙa'idoji da sikelin ilmin hadisi ko ilmin matsalar hadisi. Imam Ahmad ya yi wata magana yana cewa idza ja'a al-halal wal haram, idan al'amari da ya shafi hukuncin a ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, shaddadna fil asanid, nan sai mun tsananta sosai, mu zamanto mutashaddidun, mu dubi isnadi, mu dubi duka abin nan abubuwan da suka shafi harkokin isnadin masu ruwayar, akwai iktiladi, akwai menene, akwai tuhuma, za mu yi tashaddudi sosai kafin mu tabbatar da cewa wannan hadisi ya tabbatar da hukuncin da yake ɗauke da shi na cewa abu kaza haram ne ko abu kaza halal ne. Yace wa idza ja'a at-targhib wa tarhib, in kuma kan lamari ne na wani abu na a guje masa domin kana fada cikin wuta kan hushin Allah, hadisai sun kawo irin wannan labari, ko wani abu ne aka yi za a samu aljanna, za a samu lada kaza, tasahalna fil asanid, ba ma tsanantawa da yawa. To tsoron kada mutane su ruɗu da zahirin wannan bayani har su riƙa ganin cewa ai da'ifin hadisi cikin abin da yake ba alhalal ba ne wal haram, a babin at-targhib wa tarhib ne, babu laifi aiki da su.
Don wannan Ibn Taymiya ya ce laysa ma'anahu, kada wannan ma'anarsa ba tana nufin isbatul istihbab bil hadisi allazi la yuhtajju bihi ba, a tabbatar da wani abu wanda za mu yi kiransa mustahabbi da hadisin da bai cancanta a kafa hujja da shi ba. Domin kada a ce ai don wannan babi ne, yana abubuwa ne da ke cikin babin harkar istihbabi, kai wani abu kaza domin wannan babi ne na targibi, ana fatan zaka samu lada kaza, a ce za a gina abin koda kan hadisi da'ifi ne. Ibn Taymiya ya ce la, fa inal istihbaba hukmun shar'i, shi kansa harkar mustahabbi ai hukunci ne na shari'a. Fala yathbutu illa bi dalilin shar'i, saboda haka ba zai taba tabbata ba sai da dalili na shari'a. Dalilin shari'a ko ba zai tabbata ba sai da dalilin da aka sani, alqur'ani ko kuma wata sunna sahihiya. Sunna sahihiya ita ce abin da za mu ce hadisin nan sahihi ne li zatihi ko sahihi ne li ghairihi, ko wannan hadisi hasan ne li zatihi ko hasan ne li ghairihi. Saboda haka duk Allah malamin mu na tafsiri da malamin huduba, malamomin mu na masu huduba, sai a mai da hankali kan wannan. Wayannan malamin mu maratan ukhra Allah ya saka musu da alheri. Kuma abin da ya shafi Sahihul Bukhari, lalle an samu tsakakuran maluma da suke ganin a iya samun hadisai masu raunin isnadi kamar uku ko huɗu, amma babu shakka gwarazan maluma irin su Ibn Hajar ina ga sun yi bayanai da sun yi bayanai dalalala da hujjoji cewa a gaskiya Sahihul Bukhari yana ɗauke da hadisai duka sahihai insha Allah ta'ala. Saboda